Aka tambaye shi nawa gare ka, yace shi bai sani ba. Abunda dai ya sani shine duk inda al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke yana da mabiya, kuma ya aza su kan sawun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu duniya, yana da ɗiya da yawa sun kai 75, yana da littafai da yawa sun kai 75, ya yi shekaru da yawa sun kai 75, kuma ya kafa magoya baya a ko'ina na sansanin duniya. Wannan a taƙaice shi ake ce ma Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Masha Allah. A barin dawo ga akar makalla. A tambayar da zan maka tana da alaka da tambayar da dakta ya riga ya amsa. Kuma ban san ko akwai abin da za ka kara ba dangane da gudunmawa da Shehu Ibrahim Inyass na mai kawo a duniya.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda ya faɗa, wato wani abin da muka son mutane su fahimta game da Shehu Ibrahim, da an ce Shehu Ibrahim abin da ake kallo shehin ɗariƙar Tijjaniya, ya wuce hakan. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba shehin ɗariƙar Tijjaniya bane kaɗai, ba shugaban faida Ibrahimiya bane kaɗai, a'a, Shehu Ibrahim shehin duk musulmi ne. Kuma wannan abin da ke faɗa ma da shaidar Jami'atul Azhar, wato lokacin da Jami'ar Azhar ta duniya, wanda Jami'atul Azhar a lokacin da aka bashi wannan mukami na Shehul Islam, ana kallanta cewa ita ce babbar cibiyar musulunci ta duniya, wanda Makka ma a zaman tana bayanta.
Babbar
Wato a shekara ta 1961, 1961, ranar 12 watan Julai 61, Jamal Abdul Nasir, shugaban ƙasar lokacin marigayi na Masar, ya ga Shehu Ibrahim a Masar, ya je ya halarci wannan ƙasa ya ziyara, aka gabatar da shi a Jami'atul Azhar gaban Sheikh Muhammadu Al-Ghazali, wanda shine babban limamin Azhar a wannan zamanin. Sheikh Mahmud Shantut shine vice chancellor na wannan jami'a din. Ga tarihi wannan jami'a tun sanda cewa Ibrahim ya je a lokacin tana kimanin shekara 980 da wani abu da kafawa, amma tun da aka kafa ta, dan Afirka baka fata bai taɓa limancin Azhar masallacin ba. Amma ranar Shehu Ibrahim ya limancin Juma'a, ka kusan Larabawa duniya suna cikin mutanen da ke ba launin fata muhimmanci. To amma aka gabatar da Shehu Ibrahim, ka saba ya ce ruwa bai tsami banza. To abin da an kaji da abin da aka gani na tambayoyin da aka mishi da fatoyin da ya amsa, an haƙaddamar da shi ya limancin Juma'a, wanda yana gamawa ne abin da Sheikh Mahmud Shaltut, limamin jami'a Bayan Central na Jami'ar Azhar, wani ana kallon ya yi kowa ilimi, shine shugaba, yake ce mashi ya sun bashi lakabin Shehul Islam, wanda shine kolin abin da ake baka na karrama, kamar a ce an yi awarding naka professor ko dakta ko waye ko waye, to shine ƙarshen abin da ake awarding mutum a musulunci, a jami'o'in musulunci. To a wannan rana, a wannan jama'a, a wannan masallaci aka bashi gaban duniya. Dan kwanaki ma taɓa samun wani kuskure na malamin tarihi yana karatu, ko bai karanta tarihi da kyau ba ko bai sani ba, yana karanto malaman duniya da ake cewa Shehul Islam, wanda Shehul Islam ɗin kambe ne, lakabi ne, title ne. To sai ya ce akwai Shehul Islam wanda duk duniya ta da Shehul Islam ne, akwai Shehul Islam waɗanda almajiran suke kiran Shehul Islam, sai kuma Shehu Ibrahim Inyass yana cikin waɗanda almajiran shi. To Shehu Ibrahim bai kira ka na Shehul Islam ba, almajirai ne, ba su kira Shehul Islam ba, 'yan ƙasa tai a 'yan wata ƙasa ne, wanda wannan ƙasa a duk duniya an san wannan cibiya a matsayin cibiyar ilimi. Dangane kuma da gudunmuwar shi ga addini, kamar da Nura fara mana bayani, bayan an haife shi, an haife shi ranar Alhamis 15 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1800 380 daidai, wato ranar 17 ga watan Oktoba 1900. Abu na farko, shekara 7 na farko ya halatta Alkur'ani. To bai tsaya zama gardi ba, sai shiga neman ilimi. Shekara 20 na rayuwa ta, duk abin da ce ilimin addini za a karanta a ruwaito, Qur'ani, hadisi, fiqh, larabci, lugha, sira, komai ya iya. Don haka 1921 ya fara rubuta littafi.
Da kansa.
Yau littafin shi a duniya shekara shi 101. Littafin shi na farko da rubuta shekara 101 da rubuta littafin shi na farko 1921, wanda bayan ya rubuta littafin ya shekara 54 yana rayuwa sannan ya bar duniya. To kuma wannan littafin nashi ya ƙunshi musulunci, ya ƙunshi imani, ya ƙunshi ihsani. Na ɗaya kenan. To muna magana kan gudunmuwar shi, mu ɗauko kan Qur'ani. Abin da muke cewa mutane su gano Shehu Ibrahim gudunmuwa ta ga addini, duk musulmi mai kishin addini ya kamata ya so shi, ya girmama shi, ya muhimmanta shi. Daga cikin gudunmuwa ta shi Alqur'ani ɗin nan da Allah yake son a karanta shi, a haddace shi, tunda Allah, annabi na ce mana a hadisi, zababbin bayan Allah su ne mahaddata Alqur'anin Allah. To ashe don haddace ga littafin Allah wanda an mai shaida ya san shi, ya kware, za a so shi. Bai tsaya ga sanin shi da kwarewa cikin shi ba. Annabi na cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin ku wanda ya san alqur'ani ya sanar, ya karantar, ya karantar. Da dokta ke faɗa mana, ya yi recommending Sheikh Mahmud Al-Khusri ya karanta alqur'ani tun ana garmahu, tun 1961 a koya mu duniya tajwidi.
Da Abdul Basit.
Da Abdul Basit. Bayan wannan yana kira ƴaƴan musulmi gaba cewa ayyuta halbanatu zahimna ila nailal ula, yana cewa ayyuta, yana cewa ya ku masoyana, ku aika ƴaƴanku farta sallar wadana kai ya qara'u waqti sibal qur'ana. Yana yi kuwa yana enlightenment campaign, ba wai a zabewa daga jam'iyya ba, ba a jam'iyya, a'a, a zo a karanta littafin Allah, a karance shi, a fahimce shi, a aiki da shi. Kai sai da kai ga babban abu da ke guri duniya yake roƙon Allah, ba ya zama sarki ba, ba ya zama mai kuɗi ba, ba ya shahara ba, ba ya suna da cewa faltaji alal hifza kitabikal karim karamati ila laqa'ikal azim shauqi wa hubbi fika la yashfihi siwahu. Ya Allah, ka sa Qur'anin ga Allah ya zama karama ga zamani na, kowa ya karanta ya iya, kowa ya fahimta, kowa ya gane, kowa ya aiki. Yana Qur'ani kira ne kitabun azizun, kitabun karimun, kitabun. In ya gama ta ce alayka bihi hablan min Allah wasiqan, ne neman tsira ya riƙa alqur'ani. Ya sa zamanin shi an ba Qur'ani muhimmancin da ya kamata. Na biyu, sunnan annabi. Duk musulmin da ke cewa shi ahlus sunna ne, in na gaske ne, ya kamata su Shehu Ibrahim. Bari in baka misali da Najeriya. Ka yanzu Shehu Ibrahim a Najeriya an samu wani malami a Kano ya kusan shekara 40 yana wa'azi akan kabaru a sallah, sunna annabi ne. Yayi dubarar duniya, Kano ba a yadda ba a karɓa ba. Yayi wa'azi har aida shi ta kare, ba a yadda ba, saboda munan malikawa ne, a malikiya mazhab dan Qasim ana salol ne. Amma shi Ibrahim na zuwa, ran da ya fara zuwa a Kano ya tara sallah ya kabar gaba ɗaya Kano ko ya kabar. To da aka gama, malaman Kano da tambaye shi, ya ce zai ba su hujja, sun ta musu littafi yana nan, ko yanzu mutum ta kasuwa akwai shi, Raf'ul Malami amma rafa'a wa qabbada ita da bisa anam, cewa ɗauke laihi ga duk wanda ke ganin cewa laihi ne a yi qabdu ko laihi ne a yi raf'u. Cikin sunonin da ya jaddada nan ƙasar, na farko akwai qabdu, riƙe hannu a sallah. Na biyu akwai rafu, daga hannu wurin sallah. Annabi ya ce wuri da ake ɗagawa ko wuri huɗu bisa sabanin ruwaya, ya yi bayani. Sannan liman ya ce amin, mun liman bai ce amin. Ga hadisi na cewa idza ta'ammana al-imamu fa aminu fa inna man wafaqa ta'minu ta'minu fa ma taqaddama. Allah ce in ka ce amin sai da ta mala'iku an gafarta ba. Mu liman bai ce amin. Annabi ya ce in liman ya ce amin ku ce amin. Shi Ibrahim ya ce tunda annabi ya ce mu ce mu ce, ba mana mazhaba bace. Sannan wani taslima ta yi, annabi sai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mun ku tamka assalamu alaikum. Shi ya ce a ayyada annabi yana cewa nusalli kama kana annabiyyu musalliyan, muna sallah ne irin sallar manzo Allah. Annabi ya sallu kama ra'aytumuni usalli. Sai shi Ibrahim da zai ce ya koya ma duniya sallar manzo Allah, wurin taslima ce ni, wurin rafu, wajen qabdu, wurin bismillah. Annabi na bismillah ba saɓani, wannan kawai saban da ake yi bayyane ke ko asirce, amma cewa yana bismillah wannan ba saɓani. Ingantattun hadisai na Bukhari da Muslim da Tirmidhi da waye sun rawaita na bismillah, amma sabanin kawai a bayyane yake yi ko asirce. So ya ran da cewa bayyane aka rinka yin bismillah. Wannan a sunnan annabi ne. In ka dawo wurin yada addini a shiga duniya a kai saƙon annabi cewa ballugu anni walau aya, ko aya ka sani ka isa min. So Ibrahim zamanin shi duk inda jirgi ke sauka duniya ya sauka ƙasar, haɗa har China, har America, har Faransa, har Ingila, ya je Najeriya uwa uba. Kuma abin da ke kan shi kawai ba yana cewa ya ke cewa yana yawon duniya, yana cewa alawtul bihar zakhirati wa innani alawtul qura wal manna bal hal jibala aruma ridal bari lina surati dinihi wa ubridil jild. Yace wanga yawon da nake ba ba girma ba, ba ba suna ba, ba neman shahara ba, ba ba kuɗi ba, ina neman yarda Allah ne, in taimaki addinin Allah, in ba matasa misalin ya ake kai da addini. Sai da je Rome ba da Papa Roma. Baka taɓa jin wani mai wa'azi wanda ya tashi ya kai ma Papa Roma takakka ba tallan musulunci ya Shehu Ibrahim. Ya ji da Papa Roma ya kai mai saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Papa Roma ki na shaida kai ne halifa manzon Allah. Yace don ba kai ba wanda ya sai ya zo nan ya ce sallan musulunci ne ba daga tau. Kuma ya girmama shi, aka fahimci juna, iyaka ya ce a shi saboda matsayin shi na halifa Annabi Isa a ce washi ba zai iya ba kiristanci ba, amma ya gode bisa girmama shi da za a zo a tattaka a ziyarce shi a kawo mai saƙon musulunci, an isa mai da saƙon manzon Allah. Shi Ibrahim radiyallahu anhu saboda kira zuwa ga Allah ba mu taɓa ji ba, kuma yanzu mun ce an taɓa samu a kawo mana nan Tamale a Ghana rana guda ya wa'azi mutum 4,000 suka musulunta, zama guda mutum 4,000. Annabi na cewa la an ya hadiya Allah, kuma ba da yaƙi ba. Annabi na cewa la an ya hadiya Allah bika rajulun wahidun khairun min humur na'am. Allah ya shirya mutum guda sadaninka yayi a baka jajjaye, kamar yanzu a ce yayi a baka duniya. To mutum 4,000 zama guda ba yaƙi sun musulunta. To in shi ɗawan ne yayi ya gama nasara a rayuwa. Bayan wannan Shehu Ibrahim ya rubuce rubuce akan shari'a, ya rubuce rubuce akan ɗariƙa, ya rubuce rubuce akan abubuwa na zamantakewar rayuwa da al'umma, kan sha'anin ilimi. Abin da yake faɗa yana cewa har littafi ya sami Tafsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Ya ga waɗansu ɗiyan malamai Sun yi watsi da karatu, sai mutum riƙa cewa shine dan wani dan wani, amma shi bai karatu ba. Ko dan sharifai sai ga ba su damu da karatu ba, sai to ai su suka ga da girma ga uwayensu, su kama su riƙe wannan kamben. Komai darajar gida, komai darajar ka kai, in ka haɗa darajar gidanku sai ka ƙara daraja. Ka gane? Sai masu littafi na faɗakarwa da lura cewa ya kamata wannan littafi ya jawo hankalin 'ya'yan malamai a dawo makaranta. Ka san in kana yin abu kamar in kana lecturing, kana son kuma zama lecturer. In kana aikin jarida, kana son kuma zama ɗan jarida, saboda duk abin da kana kishi abu kana son shi. To shi Ibrahim malamin addini, ba abin da dame shi irin addini da kishin addini da son ilimi. Yasa ya ƙoƙarin a yi karatu, a yi karatu, a zan malamai. An faɗa mana har jami'ar Azhar ya ba ta gudunmawa ta ɗiyan shi bayan sun haddace Alqur'ani, ya ce su je su runo sauran ilimi ma domin su zo su ba addini gudunmawa. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu inda ya faɗi da yalwasa, abinda in dai ana wannan magana to dole a kashe mai wuta, dole a sallama mai. Kuma da an aje wani in ita ɗaya za mu muna kawo muna yi. Tsananin soyayya tai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, tsananin yawan bege ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan tsananin riko da sunnar Annabi. Har yanzu dai ba mu san wani wanda ya bi Annabi da irin baitotan da sun hakai adadin nata sama da baiti 6,000 ya yabi Annabi a cikin su. Kuma cikin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin komai kake buƙata na Annabi, tarihi ne, mu'jiza ta, halaye ne, ɗabi'u ne, sifofi ne, yabon shi, duk abin da ya shafi Annabi da kira ga ayi riko da shi, a bi shi, a samu tsira, ya gama bayani akan wannan. To shi dai a cikin diwanin nan duk abin da ya shafi rayuwa ce da mazhaba ce da ɗariƙa ce da aqida ce, ya yi bayanin komai da kuma. To ka ko da ɓangare kake, in kai kishi Alqur'ani ne ka so shi dan Qur'ani, in kai ahlus sunna ne ka so shi dan sunna, in kai dan ɗariƙa ne nan ta kauri dan ɗariƙa Tijjaniya ne, khalifan Shehu Ibrahim ne, kuma shine ma'abutan faizar da ake ta ba da labarin ƙarshen duniya za a zo da faiza. Ma'ana faiza sanin Allah cikin sauƙi, mutane su samu sanin Allah, su bi Allah, su tsaya akan karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kafa a samu istiqama. To Shehu Ibrahim ya yi littattafai har Makka ma zamanin wancan bayan da ke ba da labari, wannan makahon malamin wanda challenge nashi ya taɓa cewa yana son Shehu Ibrahim saboda yana son addini, yana ba da gudunmawa, amma matsalar shi dan ɗariƙa ne. Ya ce ah, to ka san ɗariƙar? Ya ce a ban sani ba. To kai da baka santa ba za ka nan bayanin ko wanda sani zan faɗa maka akai za ka faɗa min. Ya ce abin da ɗariƙa abu uku ne: istighfari, salati, la ilaha illallah. A matsayinka na musulmi masoyina, kana min wasiya in ba istighfari? Ya ce ai shi ma na yi. Kana hana ni salati? Ya ce shi ma na yi. Kana so in ba halala? Ya ce to ai ba a musulunta sai da ita. Ya ce ita atijani kana son in bari? Sai ta to me yasa ba ku mutanen ku bayan don a gano me atijaniya? Sai ta to sai ta littafi suna al-bayan wa tabyin an tijaniyat wa Tijaniya, wanda an ce asalin littafin Makka an ka fara wallafa shi zamanin Sarki Faisal, an ka raba shi a duniya ta ga ma'anar Tijaniya ga yan Tijaniya. Kaga wannan ɗan kaɗan ɗariƙa ne zaka shi, in ma ba Tijaniya haka ba, in sufi ne kai, ko wace ɗariƙa haka, in ka karanta Ruhul Adab zaka so Ibrahim ya haɗa mana adabu na suluki da adabu na jazba, ya haɗa mana haƙa'iku na islamu da iman da ihsan a littafin Ruhul Adab, wanda suke ya ƙunshi gaba ɗaya musulunci da imani da ihsani. In kana wata ɗariƙa ko baka ɗariƙa Shehu Tijjani, to za ka Shehu Ibrahim don wani gudunmawar da ya bayar. To in ka dawo wani ɓangaren mu'amala, ya shiga duniya. Ko munan Najeriya, hutun da muke yi na Maulidi shi ne ma aka bamu cikin nema a samu yancin kai a Najeriya, akwai gudunmuwar shi.
Wanda gwamnati ke bayarwa.
Iya, hutun Maulidi Abin garabi Awal duk shekara.
duk shekara shekara.
To shi ya nemi wannan buƙatar wurin Prime Minister Sir Abubakar na uku, Sir Abubakar Tafawa Balewa. Sannan hutun da neman independence ya yi rubuta na cewa Ifriqiya lil Ifriqiyin, ya yi ƙoƙarin shi ma ya shiga freedom fighter ne, da shi aka fighting Turawan Faransa da America da Ingila, an hakuri su daga Afirka ta rubuce-rubucen shi. Har da yawan tarihi na Afirka ta 'yan Afirka ce, Afirka Ifriqiya lil Ifriqiyin, Afirka ta 'yan Afirka ce, wanda ya yi rubuce-rubuce dama ya gadi jihadi, baba ya yaƙi Turawa akan kore su da kuma ƙasar su a ba musulmi dama da 'yancin yin addini. So abin da ya dai in za mu ta bayanin su, muna da sauran abubuwan da muka san bayani kan shi taron na makon show da Maulidi, kan mu canje lokaci, amma in mun dawo za mu ɗora da mun
To masha Allah, Allah sa da lafiya. A maskalan mu kada ku shagala, kuna tare da shiri na musamman inda muke tattaunawa dangane da abubuwan da ke da alaƙa da shi a Sheikh Ibrahim Inyasi da kuma wato bikin Maulidi da za a gudanar a wannan jiha ta Zamfara idan Allah ya kai mu ranar Asabar. Bari in koma ga wato a Sheikh Bashir Kabir Ahmad. Na'am. A Sheikh, na san dai babban makasudin wato zama ma'anar shine mu wayar da kawunan al'umma dangane da wane ne shi wannan babban Sheikh da kuma bukukuwan za a gudanar na tunawa da zagayowar ranar haihuwar shi wanda za a yi nan jihar Zamfara. To na san akwai kwamiti wanda aka kafa, kuma kai ne wato mataimakin kwamiti na watsa labarai. Su waye membobinku a wannan kwamiti?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Zan so kamar in baka amsar wannan tambaya in fara yin shimfiɗa daga bayanan da malamai na shehanai na suka yi akan wane ne Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Dan na fahimci kamar tambayar ka kana so ka ji irin tsare-tsaren da aka yi. So idan muka yi la'akari da bayanin da Dr. Nura ya yi da kuma Malam Abdulhakim, za ka fahimci cewa shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ake magana ya cancanci a ce an yi tsari. Amma kamar a yi tsarin, me ya faru ma aka ce za a yi zancen tsari? Me ya kawo cewa za a yi maulidi a jihar Zamfara? Mai daraja gwamnan jihar Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya nema cewa yana so a yi maulidin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a jihar Zamfara. Wannan kuma ba zai rasa nasaba da dukkanin bayanan da malaman nan suka yi game da wane ne ake ce mai Shehu Ibrahim ba. An yi bayani, an je da ya zauna da malamai, an je da yake tsananin ƙaunar shi da Alƙur'ani da yaɗa Alƙur'ani, an ji tsananin ƙaunar shi da manzon Allah da tsabaragin tsananin bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ji matsayin shi wurin yaɗa addinin musulunci, an ji matsayin shi wurin haɗa kan al'umma, an ji matsayin shi a matsayin al'ummar musulmi kawai, an ji matsayin shi a al'umma gaba ki da. To duk wanda yake da irin wa'annan akhlaq, ɗabi'u da wa'annan malamai suka ambata, to lalle ya kamata a ce idan za a yi wani abu da ya shafe shi an yi tsarin da ya kamata. Dalili, kaga gwamna wanda misali a matsayin shi na chief security ya fi kowa sanin ciwon jihar shi, ya nema cewa, kuma ba shi ne na farko wanda ya nemi a zo a yi maulidin shi a jihar shi ba, da dama suna nema. Dalili, saboda in ka dubi gaba ɗaya karantarwar da ake magana ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ba za ka taɓa ganin ɗalibin shi ba ko masoyan shi ko mabiyan shi yana yin wani abu wanda za a ce misali ashe yana da wahala. Kuma ko ga gari ka tafi misali kaga fasta ta ɗan siyasa, abinda wannan abu yake nuna maka cewa wane akai wannan jihar ko wane akai wannan karamar hukumar mulki. To in kai la'akari da irin hotunan Shehu Ibrahim a duniya, to kana iya cewa duniya shi akai, banza kuma ba ta sa ai wani. To amma da bayanan da wayannan malamai suka yi ya nuna dalilin da ya sa duniya ta kai shi, saboda ya bi Allah, ya so Allah, ya bi manzan Allah sau da kafa, kuma ya so manzan Allah, kuma ya karantar. Kuma ita duk gaskiya, abin da yake gaskiya ne zaka ga ana faɗi ya kama zuciya. To musamman duk wanda ma ka neman gaskiya, idan gaskiya yake nema kuma saboda Allah, to yana ganin ta zai gane ta, ko kuma ana faɗin ta zai ji ya natsu da maganar nan da aka yi, kuma ko ga ta hito balantana kuma ga na Allah. So da haka irin wannan to dole sai an yi tsari. Dalili, saboda idan aka ce an zo an yi maulidi a jihar da aka tsara za a yi, al'umma da dama za su ƙara gane wane ne shi. Idan suka ƙara gane wane ne shi, suka ƙara bin karantar shi, suka ƙara bin shi, to tabbas muna da yaƙinin cewa za a ƙara samun kyawawan ɗabi'u, za a samu ƙarin haƙuri, za a ƙara samun mahaddata alƙur'ani, za a ƙara samun masu bin Allah da tsoron Allah da gaskiya, za a ƙara samun masoya manzo Allah, al'umma za ta yi mai, za ta yi kyau kenan. To yana ganin kowane shugaba abin da yake buƙata kenan. To wannan shi yasa aka yi wannan kwamiti na yaɗa labarai, ba shi kaɗai ba, yana cikin tsari kenan. An yi tsari, an yi kwamitota, ma'ana kowane kwamiti ya aikin da ya kamata kuma ya sauke nauyin shi don a samu nasarar gudanar da wannan taro. Har da addu'o'i za a gabatar na musamman, shi ma yana cikin tsari. Aka yi kwamitota daban-daban, kamar nan kwamitin kaga yana ƙarshen jagorancin Sheikh Malam Abdullahi Abubakar Yabo. Akwai kwamitin venue na wurin da za a gudanar da taro kenan, wanda ke ƙarƙashin jagorancin shugaba Dr. Atik. Akwai kwamitin ƙorafe-ƙorafe na ƙarƙashin Alhaji Umaru Mai Littafai. Akwai kwamitin lafiya, akwai kwamitota dai suna nan da yawa. Dr. Habib Yaro babban sakatare. Su kwamitotan dai suna nan da akwai kuma kwamitin makon shehu. Makon shehu nan abin da ake magana shine a ranar taron idan aka haɗu za a gabatar da addu'o'i na musamman. Halifa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Sheikh Muhammadu Mahi ya gabatar da jawabi, mai daraja gwamna ya jawabi, a gabatar da addu'o'i na musamman na neman zaman lafiya a jihar Zamfara da kuma Najeriya gabaki ɗaya. To wa'annan kwamitota, makon shehu da aka ɗauko abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. To nan ne za a ta gabatar da bayanai da jawabai da wane ne wannan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ake magana. Su kafofin yada labarai da kuma kaga ana ta zuwa, an je a jiya mun tafi ranar Asabar, an fara da NTA, nasu da ko an fara a NTA jiya, kuma an tafi a Gold City FM an tattauna akan wani ne Shehu Ibrahim kuma muhimmancin gudanar da wannan maulidi. Da zo da safe a shahararren shirin nan na Pride FM da ke shiyar dan baya ya muka kwana, shi ma an gabatar da irin wannan shiri.
A yanzu ga muna a wannan tasha ta Gamji Television.
Gamji Television.
Ana kamar mu je wani wanda sunan
Gobe a ba zai yiwu saboda a gidanmu ne. A gobe kuma za a ci gaba da za a dora kuma inda aka tsaya. To wannan su ne tsare-tsaren da aka yi domin a tabbatar da an samu an wayar da kan al'umma. Akalla kullum abin da nake cewa, duk kaga mutum kila ko da hoton shi kawai ka gani zaka ce wannan menene. Na farko abin da wannan takarar me yake, kana buƙatar bayani. So akalla ya kamata a ce kowane mutum yadda yake ganin mutane suna yawan sa hoton Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a kekuna, a babura, a motoci, a gidaje, akalla inda ka ga ana akalla ka tambaya ka ce shin wai wane ne wannan? Akalla in ka so, in kana da zuciya irin ta ci gaba da son a fahimci ina aka dosa da sauransu. So wannan ya sa muka yi amfani da wannan dama domin al'umma ya zama ko da ranar maulidi za ta zo an gama gane wane ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ta wannan kafofin yaɗa labarai da wayar da kan al'umma cewa za a yi makon shehu, za a yi makon shehu, gobe Laraba ne za a fara, za a yi zaman safe, za a yi zaman marice, Alhamis ma za a yi zaman safe, za a yi zaman marice, ranar Juma'a ma za a yi zaman safe kuma za a yi zaman marice, ranar Asabar sai haɗu abin da na ambata baya. So wannan shine a taƙaice tsare-tsaren da aka yi don a samu a tabbatar da cewa an gudanar da wannan taro cikin salama, cikin aminci, kuma an ɗauki ɗabi'un da wannan bawan Allah ya kama har duniya ta bi shi. Halitta Allah ba ta bin kowa haka nan kan fasa, ya bi Allah, ya bi manzo Allah, sai Allah ya hore mai kowa. A taƙaice abin da
Na'am. Bari in je ga dakta. Na san dai babban makasudin magana shine gudanar da wato bukukuwa na tunawa da zagayowar watan da aka haife shi a Sheikh Ibrahim Inyasi, wato maulidin shi. Me ake ce ma maulidi?
Na'am. Idan aka ce maulidi, abun da ake nufi da shi shine tuna wani abu, ko kuma godiya Allah kan samun wani abu, ko kuma murna da dai shi godiya ga Allah akan wani abu. Zikira dai, tunawa. Shi kuma addinin musulunci an gina shi akan wannan zikira. In ka diba duk sha'air na musulunci duk suna da alaka da tuno da wani abu. Ka ɗauki sallah. Sallah tun daga fara har ƙarshen ta kana tuno zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Isra'i, haka kai sujada inda ya taya ma Allah subhanahu wa ta'ala sujada. Ka koma aikin hajji, ba zuwa akai ana Safa da Marwa ba. Safa da Marwa nan ai asali mahaifiyar Annabi Ibrahim, Annabi Ismail ce mata Annabi Ibrahim, ita ce ke zagaye tsakanin dutsen Safa da Marwa tana neman ruwa. Wannan abun da kake yi kana tunowa ne. Ka koma wajen jihar shedan. Annabi Ibrahim ya mahulki, Allah ya ce ya yanke ɗan shi. Ya gaya mai, ya ce baba ba matsala a yanke. Ko da ya bi hanya ya riƙa hannun yaro ga uwar yaro, sai shi ɗaya bayyana ga yaro ya ce a sai bayyana ga Annabi Ibrahim ya ce zaka Annabi Ibrahim shekara ka 120 baka samu haihuwa ba, shi kenan kuma yanzu ka samu guda kuma za ka ce ka yanke shi daga ɗaya kayan mahulki. Shawara ta koma gida, sai ya duka ya ɗauki duci ya je ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai shi ya bace. Ya bayyana ga uwar yaro ya ce amma ke baki da wayo, yanzu daɗa kishi yake ta ce a yanke maki ɗa, shi ne kuma za ki yadda ko kwanan baya ma ba ita ce abin su daji ba, ta ce a kawo ku daji, yanzu ta ga yaro ya girma ta ce a yanke, kuma ke kin yarda? Daɗa ta ta ɗaya da ɗaya. An ka ɗauki duci ta je ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Biyu kenan. Ya dawo wurin yaro ya ce ni yaro kai ka ban tausayi, su wanga sun tsufa, kai yanzu za ka fara ya ka bari a yanke ka. Shi ma ya ɗauki dutse ya ce a'udhu billahi minash shi fa ajiwa shaitan, a jehi ula, a jehi wusda, a jehi Aqaba, saboda tuno da wancan zaman Arafa da duk abun da ka sani na ibada zaka isko zikira ne. Shi ko zikira idan mutum bai iya hitowa ya ce Allah kayan man ni'ima, ba radda zai ce Allah na gode wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah ya ce dunnin ma ni'ima ka hito ka faɗi ka ce Allah ka man ni'ima kaza, ka ba jama'a labari, shi a farkon godiya. To shi maulidi duk inda an ka ce maulidi to tunawa da wuri ko tunawa da lokaci ko munasaba ta haihuwar wani. To muna maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan tunowa da wuri da lokaci da rana da wata na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka maulidin maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ake yi, ana yi ne saboda a gode ma Allah ya ba mu wannan jajirtaccen namiji a duniya. Allah ya zaɓe wa mu mutanen Najeriya, don haka mun yi kowa cancanta da mu yi maulidin maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shi yasa a nan Najeriya nan Shehu ya fara ta da hannu ya faɗa ma jama'a shine gausi a bayan ƙasa, shine jagoran halitta Allah zuwa ga jaddada addinin musulunci. Asali sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero shi ya je hajji da wasu ƙudure-ƙudure ga zuciya tai, yana so ya roƙi Allah biyan wannan buƙatu. Daga ciki yana so Allah ya sa ya je hajji Yana sarki, dan ba a taɓa sarkin Kano ya tai hajji ba, shi yasa ake ce mai sarki Alhaji. Na biyu, yana roƙon Allah ya sa ya gadi babanai ya zama sarki, ga buƙata ta biya. Na uku, yana so Allah ya haɗa shi da babban waliyin zamani. Da ya haɗu da Shehu sai ya ce mashi, kana da buƙatu wurin Allah guda uku, da kaza da kaza da kaza. Ya ce to ta uku ni ne. Ya ce to ina roƙon ka zo muna Najeriya. Da haka bayan an dawo, Shehu ya zo Najeriya da jakatai. Wali Suleiman ya san da ƙadiyar, ai yana ganin Shehu ya sheƙa da gudu, sarki na cikin gida, ya ce sarki ga bakonka nan wani. Sarki ya zo, ana mamaki irin sarkin Kano a ce ya taho ba takalmi ba hulla. Da ya ɗauki jika Shehu sun kai kure, ba a ƙara jin da an kai ba. Da haka da Shehu zai tafi ban mai littafi, ya ce ka tara waɗanda an malamai ka basu wannan basun da ya so karanta, sai ya zama sun san wane ne Shehu, suka nemi Shehu ya dawo, ya yi ta dawowa, ya yi ta dawowa. Shi yasa har ya zama Najeriya muna da ɗaya na Shehu na cikin shi, muna da jikoki, 'ya'yan shi na aure, 'yan Najeriya ma sun aure zuri'a shi, suna can Kaula zaune. Don haka muna da wannan alaƙa. To kaga kenan ya kamata mu gode ma Allah kan samun Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kuma wannan taro ba wai nan aka fara yi ba, a'a, ana yi ko ina duk duniya, amma munan Najeriya an fara yin shi tun 1986, aka fara yin shi a Lagos. Su Shehu Ɗahiru Kurmi, wannan Majmu'a Ahbabu Sheikh, su suka fara yi, suka yi a ɗaki 86, 87 suka yi a gida, 88, 89 sannan aka fara hitowa aka yi babban taro gwargwado a unguwa a Lagos. Shekara ta kewayo aka zo aka ci gaba har 91 ana wannan taro, aka yi shi a Kaduna State. 92 aka yi irin wannan taro a Oyo, Ibadan kenan. 93 aka yi shi a Kano, kaga Kano sun fara samu kenan, an yi na ɗai. 94 aka yi shi a Ilorin, jihar Kwara. 95 aka yi shi a Sokoto. Wannan da aka yi Sokoto yana cikin wanda suka fara game duniyar Najeriya aka san cewa ana maulidi, dan duk wancan ba a yi irin taro ba kamar yadda aka yi wannan na Sokoto. 96 aka yi shi a Osogbo, jihar Osun. 97 aka yi shi a Plateau, Jos da wagga wadda a gare mu nan kusa. Akwai Abeokuta da aka yi 98, Gusau, jihar Zamfara, Allah ya albarkace mu. Mu ma 99, 2000 aka yi shi ƙarƙashin jagorancin gwamnan mu Yarima a lokacin. Kuma aka yi taro gagarumin gaske. Mutanen Zamfara na san ba su mance ba da irin karamcin da suka yi a lokacin. A 2000 aka je Akure a Ondo, a 2001 aka yi shi a Gombe, 2002 aka yi a Katsina, 2003 aka yi a Minna, 2004 aka yi a Lokoja, 2005 aka sake a Kano, 2006 aka yi a Abuja, 2000, kaga Abuja abu ya kai birni kenan ko? Yawwa. 2007 aka yi shi a Birnin Kebbi, 2008 aka yi shi a Lafiya, Nasarawa, 2009 aka yi shi a Yola. 2010 aka sake yi a Kano. Za ka yi mamaki, an tai Kano an dawo, an tai Kano an dawo. To su Kano dama ka san ai wurin su a farkon a san Shehu ya zo Najeriya, kuma yana son su. Ya ce kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano limla wa ahbabi bi Kano sakanu. Yace ga na hito Kano amma zuciyata na can. Yace saboda mi ba zan samu haka ba? Yace ai ni masoyana duk suna garin Kano baki ɗaya. Bayan an yi shi a Kano, shekara ta dawo aka sake yin shi a Sokoto. 2012 aka yi a Minna, 2013 aka yi a Jigawa, 2014 aka yi a Gombe, 2015 Bauchi, 2016 Katsina, 2017 Ilorin, 2018 Kaduna, 2019 aka sake a Kano, 2020 Corona kenan, stroke 2021 aka yi guda biyu jere a Sokoto kenan. 2022 ita ce muke ciki yanzu, wadda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya nemi a zo a yi. Maulidinmu na jihar Zamfara yana da bambanci da mahi yawan maulidodin da na tsaro nan, in ban da maulidin Naija da maulidin Jigawa. Duk wanda ake yi, mu ne almajiran Shehu ke hahaɗa kuɗi mu samu a yi. Amma wannan guda uku gwamnonin jihohin su suka nemi wannan girma da Allah ya ba Shehu Ibrahim Kaulaha, ya kamata albarkar nan ta sauka wurin su. Kasan maulidin Shehu yana da ban mamaki. An je maulidi wata jiha, wani mai sai da makilin da brush, sai an haga ne da hoton Shehu ga ɗan akwaku ne, kuma kiristan ne. An ce kai ba musulmi mi haka ya danga? Ya ce wannan shine Kano ya riƙa ya yi kuɗi. Wato shi abin da ya sani kawai wanga shi Kano sun ka riƙe sun kai kuɗi, shi yasa ya laka shi. Haka an je wani kuɗi yake so. An je maulidi a Kogi, wani ya ce yana nan sai Shehu Ibrahim ɗin nan ya zo, ba zai ɗaga ba. An haga matare ce kai banga ya zo ba. An ka ce ai dama ba nan yake ba. Ce oh, ba Najeriya ba, to taron mi? An ka ce kai ya daɗe da rasuwa. Ce to wannan ba mutumin banza ba, saboda in Allah ya so mutum sai ya faɗa ma Jibrilu ka yi shela a cikin sammai, Allah na son wani, halittun da a sammai so shi.
Ya saye shela duniya ya ce yana son wani, halittun duniya gaba ɗaya so. To irin wannan soyayya ce Allah ya mashi radiyallahu anhu. To in mun taru, abinda muke yi na farko, za mu sada zumuncin juna. Ni in ga ɗan uwana saboda Allah, shi ya ga ɗan uwa ne saboda Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an je lahira akwai wasu mutanen da Allah zai aje dama gare, ya ce ko ina ga Allah dama. Wannan mutane su ba annabawa ba, su ba siddiƙai ba, amma annabawa ma suna addu'a Allah ya sa su cin musu. Wani balarabin ƙauyen duka ce, ya Rasulullahi, ya sifanta mana su muje ko su wane ne. Ka san kowa zai so ya shiga ciki, amma sahabbai da nauyi su tambaya. Sai shi ya duka ce, sifhum lana ya Rasulullah, ya Rasulullah, sifanta mana su. Yace mutane ne daga kabila daban-daban za su taso su zo wuri guda su yi harka ba ta duniya ba, ba ta komi ba, sai ta Allah subhanahu wataala. Duk wanda za su zo nan ba mai jira a bashi kuɗin mai, babu wanda ka jira a sallamai ba, kai ko masauki da abinci mutum bai kai. Wani ma in ya taho ya dai iso daga bakin gari an ce alhamdulillah, an shafi fatiha ce mai kwana, ya dai zo saboda Allah, ya sadar da zumunta saboda Allah. In mun zo wannan wuri za mu saurari karance-karance, mu nemi ilimi. Shi ko ka san neman ilimi duk ta guda Allah zai gina ma gida aljanna. Duk wanda ya baro ya zo ya nemi ilimi saboda Allah. Sannan in mun zo wannan wuri za mu saurari tarihin Maulana Shehu Ibrahim. Mun ce muna son shi, duniya yana da magoya baya miliyan kaza. To shekaru na tahiya, shekaru na tahiya, yanzu dai kaga shekara 122 da haihuwa dai, kaga shekaru sun tahi. Ciki in ka cire shekara 75 da ya duniya, kaga shekaru da yawa wa'anda ya rasu. To tsawon wannan shekaru da aka yi mu ba mu ganai ba, ba mu rayu tare da shi ba, kuma mun ce muna son shi, muna bin a tsarin shi. A ya kamata kullum a rinka jaddada mana, to masoyin nan nakuwa ga hoyan da ya rayu, yanda ya rayu nan in kun bi za ku gama da duniya lahiya yanda ya gama da duniya lahiya. Dan in tahiya na tahiya sai kaga abubuwa ana manci asali. To shi yasa sai a zauna a jaddada, kun hoji yanda ya rayu, kun ji yanda ya rayu, kun ji yanda ya rayu. Kuma abun ba na talakawa ba ne, ba na masu kuɗi ɗaya ba ne, ba na malamai ɗaya ba ne, ba na sarakuna ɗaya ba ne, dan Shehu na kowa ne. Ya isa ka gano fa shi Shehu ba da talakawa ɗaya, yanda yake da alaka da talakawa haka yake da alaka da ƙasashen duniya. Kuma a rayuwar shi mafi yawan decisions ɗin da ake yankewa wanda suka shahi alaƙar ƙasashe ma, to yana da hannu ciki. Yanzu nan Najeriya da za a yi an so da za a je an so yancin kai, da jirgi ta sai da ya tsaya Gambia, Shehu ya taso ya zo Gambia ya shiga jirgin, sun kai magana bi sun ka ce Allahu alam. Sannan da su firimiya sun ka tafi, sun ka tai Ingila an so tuta yanci ta Najeriya. A Masar an yi ne za a kashe wani malami da ake ce ma Muhammad Kudu, saboda ya rubuta wani littafi da ake ce ma Ma'alim Fitri. Shi wannan littafin yana tsara wa musulmi yanda in sun bi za a kafa daular musulunci. Isra'ila sun ce sai an kashe shi da Turawa. Shehu ya ce mai wa iyaka la taqtulhu fa inna fi qatlihi dhahabu mulkika. Jamal, in ka kashe shi wallahi mulkin kana tahiya. Ya zai yi? Yahudawa sun sa shi gaba, dole ya kashe shi, kuma ciwon zuciya ya kashe shi. So mafi yawan decisions ɗin da ake ɗauka duniya zaka ji da hannun Shehu ciki, ba na addini ba, na ma gudanar da rayuwa. In ka bi yanda tsarin mu'amalar shi take da gwamnatin su, zaka ji da alaƙar malaman ƙasar, da alaƙar gina ƙasar, da alaƙar ci gaban ƙasar, da alaƙar kasuwancin ƙasar. Kai ya
Ɗan kashe da Shehu Ibrahim, wani mai mulki, wani ɗan siyasa, wani mai kuɗi, wani malami, kowa ka son zai shiga ya samu karɓa, ya samu shiga, ya samu ya sayar. To za ka riƙa ganin hotunan shi wanda habba wanda ba mu sani ba, da wanda ba mu neme shi ba, da wanda ba mu roƙe shi ba, da wanda ba mu tsammanin namu ne. To za ka fastoci kala kala, kowa sai ya billboard da fasta da waye da waye, fiye wata a sa Shehu Ibrahim, sauran wata a sa Shehu, kowa ma na cikin ta ko bai sani ba. To wannan yana cikin abin da ke nuna mana karɓo bawan Allah na cewa mutumin Allah ne. Sannan kuma kamar abin da malam ke faɗa mana, a cikin wannan taro akwai soyayya, akwai kulla zumunci, akwai jaddada yan uwantaka, saboda mutane daga ɓangarorin duniya daban-daban. Yanzu mutanen ƙasar wacce wanda za su zo, misali mutanen Morocco za su zo, mutanen Algeria za su zo, mutanen Kaula za su zo, mutanen Sudan, Masar, duk ƙasashen Afirka ɗin gare da wasu ƙasashen waje na Laraba, wanda wani ɗin kila ka daɗe kana son ka tai ƙasar su baka taɓa zuwa ba, ka daɗe kana son ka gane shi baka taɓa ganin shi ba. Sannan a cikin makon shi wannan za a ga to fitattun malamai a Najeriya da waje, wanda wani kawai sai ka ji sunan shi, ko ka gan shi a talabijin, ko ka ji shi a rediyo, ko kuma ka ji labarin shi a jarida. Yau in ka samu sa'a har gaisawa da shi zaka iya zuwa ka je ka jalace shi, ana exchanging contact, ana iya cigaba da mu'amala, wanda bayan mun ya wuce, wanda ganin kun kulla, kun zama ƴan uwa, kun kulla soyayya, an samu abotaka. Wani yanzu kasuwar Kana ɗin ga, ka san wani kasuwar Kana garin ga bukin shari'a ko, to yanzu bukin Shehu ɗin ga ya da ƴan kasuwar maulidin Shehu.
Sai an gama wurin, an gama, wani ya zo ya samu wurin zama kenan, ba zai koma ba. To sannan kuma mafi girman abin da muke fata, addu'o'in da za a yi, muna kyakkyawan zato da fata ga Allah cewa Allah ya dube mu, ya dibi waɗannan bayan Allah da za su taho, shekhanai da waliyai da sharifai, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran masoya Allah, masoya manzon Allah. Muna fata ya zama Allah ya sa sanadin wannan al'amari ya zama an samu zaman lafiya a jihar Zamfara, a samu zaman lafiya a Arewa. Wanda shine abin da kowane mu ya dame shi, kuma na tabbatar da shi Ibrahim radiyallahu anhu da yana da rai shi zai shiga gaba gaba wurin yin duk abin da zai yi, musamman ta fuskar addu'a don ganin cewa an samu zaman lafiya. A yaƙin basasar Najeriya yana cikin waɗanda sun ka taimaka ma Yakubu Gowon da addu'a, ba a roƙe shi ba, ba a sa shi ba, amma saboda kishin shiga al'umma da musulunci ya yi ma Najeriya addu'a samun zaman lafiya zamanin Yakubu Gowon aka samu zaman lafiya. Shi yasa Yakubu Gowon har ya bar duniya yana girmama shi, yana ƙaunar shi.
To, masha Allah. Bari dawo ga babban ɗan jarida.
Ɗan ƙaramin su dai.
A cikin minti ɗaya.
Ɗan ƙaramin ku dai.
Da yake na ga lokacin da aka ɗiba shirin ya mana wata bazawara harara. A cikin minti ɗaya, me fatan ka gurin wannan biki za a gudanar insha Allah?
To fatan mu wannan taro a yi lafiya, a ƙare lafiya, kuma al'umma su kasance sun ilmantu kuma an wayan masu da kai akan wane ne Shehu Ibrahim. Sannan ta kafin yaɗa labarai, rediyo da talabijin da social media, abu na da zaratan mutane suna ta ƙoƙarin sauke wannan nauyi ta kafofin sada zumunta na zamani. Sannan kuma muna amfani da wannan dama mai kira ga mutane cewa su kula da ɓata gari, musamman lokacin da ake gudanar da maulidi akwai wanda zai zo ya ajiye teburi da janareto a matsayin sana'a caji yake, da ya tara wayoyi 15 zuwa 20 sai ya kwashe kayan sai ya tafi, yana ma iya barin janareton.
Sosai.
Wanda Malam Abdulhakim ya ce to mutane su sani, inda ba ga mutum da alama ba ta cewa an yarda da shi, to kada ka ba da. In ka ba da, to in ka yi niyyar yin sadaka, to Allah ya mayar da alheri. To muna fatan a lafiya a kare kuma lafiya.
Amin, amin, suma amin. Masu kallon mu duka duka nan ya kamata in ja labulen shirin, kasancewar lokacin da aka ɗiba mu shirin ya riga ya tuƙe. A madadin manya-manyan bakin namu da suka hada da shi kan shi Dr. Nuru, Dr. Atiku, Sheikh Balarabe Zawiya, wato sakataren kwamitin makon Shehu, da kuma Malam Abdulhakim Ahmad Yakubu, sai shi Bashir, Dr. Ashek Bashir Kabir Ahmad.
Ka ara mana.
Na'am.
Ya kawo ci.
Mataimakin sakataren watsa labarai na kwamitin shirya wannan gagarumin maulidi da za a yi a wannan jiha ta Zamfara. Madadin kowa da kowa, musamman abokanan aiki na, ni da na gabatar da shirin, Umar Muhammad Tabkin Kazai, ke cewa bi salam.
Suna ta kira.
Mara 7:18 ko?